Zan munafukai, sun zamna ƙarƙashin masu kuɗi, ba su gaya musu gaskiya, har mai kuɗi yake tunanin ba a isa a gaya mai gaskiya ba. Mine ne? Kuna tare da su, suna sawa dukiyarsu cikin addini, ya kamata su sa dukiyarsu cikin addini ku gaya musu. Amma saboda ana baka zakka ƙarƙashin mai kuɗi, ana baka kuɗi, an sai maka gida, ana taimakawa da sauran harkoki, shi yasa kai tunda naka intérêt da taka buƙata ta gyaru wajen mai kuɗi, Allahn ka baka tsoron, kana tsoron ka ɓata mai da shi yasa ba za ga mai gaskiya ba. To wallahi, ko ku taimaka ma addinin Allah, ko kar ku taimaka ma addinin Allah, sai addinin Allah ya ci gaba. Amma mu ba son muka yi mu gane ku ba, ku zo wajen musabaka a ce mai kuɗi shi za a ba wata kyauta, shi ba wani hafizin Alkur'ani, alhali bai taimaka ma musabaka da komai ba. Ba son muka yi mu gane ku sahun harko ba ana qiyamul laili, ku zo kuna zumbulewa kuna koma baya. Ba son muka yi ku gina masallacin ne ba, kuna alfahari kuna nuna ku ne wata tsiya. Ba kuma kowane malami na ba zai yarda ya zamanto yaron mai kuɗi. Ƙarya ne, malami na Allah ba yaron kowa ba ne duk duniya. Wannan ka'ida ce. Wallahi babu wani mai kuɗi wanda za mu zama ƙarƙashin shi. Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma wallahi in dai tsoron talauci na ga sawan malami bai faɗin gaskiya, wallahi sai ya mutu da talauci. In kana faɗin gaskiya ka faɗi, in baka faɗi ka bari, gare ka ta ƙare. Wannan wajibi ne. Nijar mun yi abin kumya a ce yau musabakokin Alkur'ani duk mu ne a baya. Yau in ka tahi hatta da ƙasashen da musulunci bai yaɗu ba irin Nijar, musabakokin da suka sun hina Nijar. Yau Cote d'Ivoire musabaka ta Afirka suke shiryawa. An 2009 ni ni wakilci Nijar a wannan musabaka, ba wai labari ne ake bani ba, ni ni yi na farko ni taho da wannan coupe. Kenan na san suna yin wannan musabaka. Billahi allazi la ilaha illa huwa, tiken jirgi suka turo min daga can ni zo ni shiga aller-retour. Cote d'Ivoire, Togo ana musabaka, kyaututtukan da suke samu sun fi namu. Benin ana ganin cewa can akwai Kiristoci da Musulmi, gashi musabakokinsu sun fi namu. Amma muna kawai sai a zo a zumbule, shikenan an yi shuru ana cewa su ba a gaya musu gaskiya. Su waye da ba a zama gaskiya ba? Wallahi babu wanda ya isa ya ce ba za a gaya abin da Allah ya ce ba. In kun ga dama ku kawo duke ku ai aikin Allah ku kawo, in kun ga dama ku bari kar ku kawo, wallahi sai Allah ya kawo masu yi. Kuma duk wanda ga jiran addinin Allah da malamai su kaskanta, wallahi ba su kaskanta, shi zai kaskanta duniya da lahira. Wannan ka'ida ce. In kana jiran sai malamai sun zan yaranka sannan za ka taimaka ma addini, ka bar wannan. Malamai ba su zama yaranka. In kana jiran addinin Allah shi tsaya, wallahi bai tsayawa. Tun kafin a haife ka an ka taimaka ma addini nan har ya kawo yau. Kana da rai baka taimakawa, yana nan ga ci gaba. In ka mutu dukiyarka ta kare, kuma addini gaba yayi. Wannan ka'ida ce. Mu babu wanda za mu yi malaɓe-laɓe don saboda shi ji kumiyar mu ko shi ce shi taimaka muna. Wallahi babu. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya kamata a ji tsoron shi. Dan haka duk wanda ya san yana da wani abu na yi, ko daga cikin hukuma ko daga cikin masu kuɗi, wallahi.